Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan tabbatar da shi a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ƙudiri aniyar ɗaga darajar jam'iyyar ta hanyar ƙara mata yawan mabiya a faɗin Najeriya. Masu tsinkaye kan lamuran mulki sun ce dole sai wakilan Majalisar Dokokin Najeriya sun canja salo wajen ɗaukar matakan da za su alkinta dukiyar talaka. Sannan ne gyara zai fara samuwa ta hanyar takawa gwamnati birki a ɓangarorin da ake kashe kuɗaɗen da suka wuce kima wajen gudanar da mulki. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar koken jama'a ta jihar Kano, Anti-Corruption, ta kamo tsohon MD na Kasko da ɗansa bisa zargin yin sama da faɗin maƙudan kuɗaɗe fiye da naira miliyan 4,000. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Kamar yadda kuka ji dai, tuni tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya zama sabon shugaban jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, biyo bayan amincewa da masu ruwa da tsakin jam'iyyar suka yi tare da rattaba hannu akan takardar cewa sun ji sun gani ya ci gaba da riƙe wannan jam'iyya tasu. Gabanin hakan dai an ta kai ruwa rana tsakanin kusoshin jam'iyyar kan rashin amincewa da wannan mataki, wasunsu ma irin su tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar a arewa maso yammacin Najeriya Mo Lukman na ganin cewa muddin aka bawa Ganduje jam'iyyar, daidai yake da yi mata ƙunar baƙin wake, kuma ba zai zauna yana ji yana gani ta ritsa da shi ba. To amma dai koma wane ne yake da matsala da wannan shiri, ana iya cewa aikin gama ya riga ya gama, domin tun kafin kogas na jam'iyyarsa amince aka shaida da aniyar shugaban ƙasa Tinubu, wanda yake da muradin ganin cewa lallai Ganduje ne ya kamata ya riƙe jam'iyyar bayan saukar tsohon shugaban jam'iyyar Sanata Abdullahi Adamu. Bayan tabbatar da shi akan wannan kujera, tsohon gwamna Ganduje ya gabatar da jawabi cike da godiya ga dukkanin waɗanda suka bashi goyon baya ya samu wannan matsayi, da kuma ƙudurinsa na ɗaga darajar jam'iyyar ta hanyar nema mata ƙarin magoya baya a lungu da saƙo na ƙasar nan.
We have an agenda. We have a task before us.
Ganduje ya ce a yanzu muna da manufa, muna da jan aiki a gabanmu, kuma jan aikin da ke gabanmu shine muna da gwamnoni 20 a cikin jam'iyyar mu ta APC cikin 36 na jihohin ƙasar nan. A matsayin jam'iyya ma ba za mu ce muna da birnin tarayya Abuja ba, ko da yake muna da mafi rinjayen wakilan majalisar tarayya da sanatoci, amma babban ƙudurinmu shine mu ɗaga darajar jam'iyyar APC ta hanyar ƙara mata yawan gwamnoni a jihohin ƙasa. Wannan shine jan aikin da yake gabanmu wanda dole mu tabbatar da shi. Muna sane da kalaman Janar Gowon da ya ce aikin tabbatar da Najeriya a matsayin tsintsiya maɗaurinki guda jan aiki ne da dole a tabbatar da shi. Mu ma gare mu cikar burin ƙara wa jam'iyyar APC ƙarin jihohi ƙuduri ne da dole sai mun cika shi. Ina ganin ya kamata dukkaninmu mu saka wannan a cikin tunaninmu, kuma na yarda wakilanmu na majalisar dokoki ta ƙasa da mambobin kwamitin zartarwar jam'iyyar APC da gwamnoninmu za su iya cika mana wannan buri.
I enjoy working in diversity.
Ni mutum ne da nake jin daɗin aiki a wuri da ke cike da ra'ayoyi mabambanta. Ina jin daɗin aiki da mutane masu bambancin ƙabila, masu bambancin addini da kuma masu bambancin al'adu daga ɓangarori daban-daban na ƙasa. Ina jin daɗin wannan matuƙa. Don haka lokacin da na ga mutane daga mabambantan ɓangarori na ƙasar nan, ina zama cikin farin ciki, domin na yarda da cewa duk wani nau'in mutum daga kowane ɓangare na ƙasar nan yana da tasa baiwar da idan aka yi amfani da ita ta hanyar da ta dace, za a iya ciyar da Najeriya gaba. Wannan shine abin da muke da shi a cikin kwamitin zartarwar jam'iyyar mu ta APC, kuma ina da yaƙinin za mu yi aiki tare. Excellency Abdullahi Umar Ganduje kenan, tsohon gwamnan jihar Kano kuma sabon shugaban jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Wannan sabuwar dama da tsohon gwamnan ya samu dai ta janyo cece kuce a tsakanin 'yan siyasa, musamman ma dai daga gidan hamayya, wanda a kalaman Rabi'u Magami su fa a yanzu dole su gode wa Allah da kyakkyawan zaton cewa jam'iyyarsu ta PDP za ta tsinci dami a kala ta hanyar samun tagomashin karɓar mulki cikin sauƙi, tunda dai APC ta faɗa hannun 'yan sari.
Wanda take haska mana cewa lallai yanzu babu wata jam'iyya ma a Najeriya da za ta sake karawa da mu a siyasance. Duba da cewa shi wannan sabon shugaba na jam'iyyar APC mutum ne wanda ya kurakurai da yawa a siyasa, wanda kuma kurakuransa kurakurai ne wanda ba za su iya gyaruwa ba a siyasance. Duba da cewa zargi ya yi ƙarfi a kansa akan abin da ya shafi harkar cin hanci da rashawa, abin da muke tsoro kada ma nan gaba lokacin tsayar da 'yan takarkaru ya yi a jam'iyyar APC a ce sai mutum ya ba da dala zai samu takara. Kuma idan ka duba, jam'iyyar APC tana cikin ƙalubale a siyasance, wanda tana buƙatar shugabanni jajirtattu wanda suke a wanke, wanda ba su da wani zargi kowanne iri wanda zai iya sawa su samu kyama ga al'umma. Saboda haka idan ka ɗauki irin su Ganduje yanzu aka ce maka shine a matsayin shugaban jam'iyya mai mulki, ni a matsayina na babbar jam'iyyar adawa ta ƙasa ina ganin cewa wannan sai dai na ce alhamdulillahi, wata dama ta zo mana a siyasance wacce take haska mana cewa lalle mu shirya karɓar mulki a zaɓe mai zuwa insha Allah. Gwamnati ce aka kafa ta ƙasa da wata 6, yau gashi duk Najeriya idan ka duba ko ina kuka ake yi, babu inda ake cikin matsi ma da musgunawa irin yankin da shi shugaban wannan jam'iyya ya fito, kaman yanda ya kashe jam'iyyar APC a nan Kano. To muna sa rai in Allah yadda Abdullahi Umar Ganduje zai kawo ƙarshen jam'iyyar APC a Najeriya, domin ba mu taɓa gani an kafa gwamnati a Najeriya an ce a ƙasa da wata 6 talakan ƙasa ya tsane ta ya fita da ita ba irin wannan gwamnati. Kuma ka ɗauko mutane irin su Ganduje ka ba su shugabancin jam'iyya, ka sa ran cewa wai su ne za su kawo maka waraka da sauƙi a cikin wannan hali da jam'iyya take ciki. To mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar PDP muna murna da wannan abu da aka yi, ko muna ganin cewa in Allah yadda ƙarshen jam'iyyar APC ya zo a ƙasa.
Matashi Rabi'u Magami kenan, hadimin jam'iyyar PDP babbar mai hamayya a Najeriya. Sai dai duk da ganin baiken samun shugabancin jam'iyyar APC ga tsohon gwamna Ganduje, a gefe guda akwai ɗimbin mabiya da suke murna da samun wannan dama gare shi. Amma kafin mu ji masu tsokaci musamman daga cikin waɗanda suka raka shi Abuja, bari mu koma ɓangaren masu tsokaci akan kujerun mukamin minista da shugaban ƙasa ya ɗauko daga jihar Kano. Alhaji Bashir Hayatu Jantile yana cikin masu tsinkaye kan lamuran siyasar Najeriya da ya ce samun Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ruwa baba a kunshin majalisar zartarwar shugaban ƙasa abin yi wa Allah godiya ne ga mutanen jihar Kano.
Wannan babban alheri ne ya samu jihar Kano, musamman ga 'yan siyasa, domin mai girma Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo a minista, kowa ya san ƙwararre ne a siyasa, ƙwararre ne a mu'amala, ƙwararre ne kuma a taimako a inda ya kamata a taimaka wa mutane idan akwai halin taimakon. Wannan zai zama izina ga al'umma. Lalle lalle ya kamata godiya ta musamman ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya yi abin da idaci, domin mai girma Abdullahi Muhammadu Gwarzo ya bar mukaminsa na gwamnati domin ya tabbatar da ra'ayinsa ya Bola Tinubu. Yau shekara 13 Bola Tinubu ya yi kallon wannan ya saka masa. Wannan ba ƙaramin abu ne a siyasa. Godiya ta biyu ga mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, muna godiya domin yadda da aminta da kai cewa a kai sunansa, mun gode. Godiya ta uku ga mai girma mataimakin shugaban majalisar dattijai ta tarayyar Najeriya, Sanata Barau I Jibrin, muna godiya domin kai ma gudunmawar da ka bayar akai. Sannan muna godiya ga sanatocin nan da suka rage guda biyu, Kawu Sumaila da Rufai Sani Hanga. Dalili shine shi Rufai Sani Hanga sun yi SDP da Abdullahi Gwarzo, kuma sun yi ANPP, kuma yanzu gashi abin da Allah yi. Kawu Sumaila sun yi SDP da Abdullahi Tatarma Mai Gwarzo, kuma sun yi ANPP, kuma sun yi APC. Ina gaya al'umma wannan ya zama musu izina. Dalili shine duk mutumin da aka san ka da shi to ka tsaya da shi, ko yana da shi ko ba shi da shi. Yau ga inda Allah ita Tijjani Muhammad Gwarzo. Wannan saƙon mutane sun da wanda nake. Na biyu, mutane su yarda da Allah, shi ike bayarwa, shi ke hanawa. Mai girma Abdullahi Muhammad Gwarzo ya koma ya mika tsakaninsa da Allah, ya yarda da inda Allah ya ajiye shi, ga sakai da Allah ya masa. Ta uku, mutane su yarda cewa butulci ba abin yi ba ne. Sannan kuma ko menene wanda ya taimake ka a duniya to ka tsaya ka tare da shi, ko iya da shi ko ba shi da shi. Kuma wannan zai zama izina ga musamman 'yan siyasa su haɗa kafa su guri ɗaya. Idan mutum yana tare da shi ka tsaya da shi, in ma ba shi da shi ka tsaya da shi, domin Allah shi ke komai. Abdullahi Muhammad Gwarzo zai zama wa 'yan siyasa aya.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, ɗalibin siyasa a Najeriya. Haka ma lamarin yake ga mutane irin su SA Sanusi Ali Sa'ar Allah, wanda ya ce a yanzu ne Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ya fi buƙatar addu'o'in mutanen Kano fiye da wacce suka yi masa a baya har aka cimma wannan nasara.
Muna ƙara neman addu'ar ku al'ummar jihar Kano da ku ƙara taya mu da addu'a domin Allah Ubangiji ya ba wa Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo wuyan ɗaukar wannan al'amari.
Amma wani zai ce baka ji wasu har sun fara jefa ƙalubale a kan shi wannan gwani naku na cewar kamar gurin za a daɗa ƙara wa yankin naku wani ƙarfi ne wanda ana ganin da kamata a ce kujera an jefa ta wani guri.
Wannan saƙon ina ƙara jaddada ma da cewar al'ummar Kano kawai muke so su taya mu da addu'a. Daman can ai ba za ka rasa kannuka su fito su ta haushi ba akan titi a lokacin da ake wata sabgar. Amma idan kwikwiyo ya haushi ka ƙyale shi ya ta haushin sa, ba za ka rasa mutum ya hassada ba, ba za ka rasa mutum ya nuna wani abu da yake da shi tun da can na kiyayya ba. Saboda haka mu wannan ba komai ba ne ba a gaban mu. Muna godiya ga Allah, muna yi wa shugaban ƙasa godiya bisa mutunta mu da yayi da darajar Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo da yake gani, ya kuma miƙa mai wannan matsayi ne ta yashi riƙon ƙasar Najeriya. Saboda haka duk wannan babu ruwanmu da su, su je su ta hassada su.
SA Sanusi Ali Sa'ar Allah kenan, ɗan siyasa a gidan sabon minista Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo. Sai dai lokacin da yake gano cancantar Ruwa Baba a wannan matsayi, shi kuwa Honorable Aminu Samba Bacirawa gani yake ɗauko Maryam Shetty daga Kano ya saba da muradin Kanawa, domin a cewarsa akwai aƙilai da gogaggun mutane da ya kamata a ɗauko a wannan matsayi wanda za su iya ƙara wa jihar Kano karsashi da kima a idon duniya. A saboda haka dole ne su ƙalubalanci wannan naɗi domin a ɗora ƙwarya a gurbinta.
Ina jan hankali da al'ummar jihar Kano, musamman malaman jihar Kano. Gobe Juma'a a hau mumbari a gaya wa mai girma shugaban ƙasa da jam'iyyar APC gaskiya. Wannan minista da aka ɗauko ba mu santa ba, kuma gaskiya ba daidai ba ne ga al'ummar jihar Kano.
Sharaɗi ne ku sai kun san mutumin da ita gwamnati za ta je ta binciko ya zo ya taya ta aiki?
Kano da take da daktoci da professors da malamai, a ce wannan yarinya za ta koyi shekara 30 a bata minista. Ga irin su Malam Salu Sagir ta kai mai digiri 2, masanin hadisan manzon Allah, masanin Alkur'ani, mutumin da ya takarar gwamna karo ta uku, tsohon kwamishina, tsohon ciyaman, dan gwagwarmaya, amma a take su irin su babban ya irin su Rama da ɗauko wannan a bata, gaskiya ba za mu lamunta.
Kuma idan watakila ita ake gani za ta fi taka rawar da ake buƙata gurin kawo sauyi a ƙasa gaba.
Ba za ta taka rawa ba, don haka za mu yi petition ga shugabannin jam'iyya a local government 44, za mu kai Abuja cewa ba mu gamsu ba, ba mu lamunta ba. Da ma 'yan siyasa ka ɗauko irin Sanata Baraka ko Aisha Mai Jama'a ko Alhaji Hadiza Adado, wannan 'yan siyasa ne an san su, amma wannan waya santa, wanne capacity take da shi?
To amma baka ji ana cewa abu ne da ya shafi ƙasa. Me zancen lalle ku dinga karkatar da kan zuwa kawai 'yan siyasa?
To ita jam'iyyar APC ba ta son ta yi nasara a 2027 da jihar Kano da Najeriya, ba ta so ta ci gaba da mulki. In dai irin wa'annan za ta ɗauko, ba za mu lamunta kuma ba ma goyon ba.
Honorable Aminu Samba Bacirawa kenan, Samba mai Allah, ɗan siyasa a jihar Kano. To amma biyo bayan sanin waɗanda shugaba Tinubu ya ɗauko daga Kano a matsayin ministoci a shirinmu da ya gabata, idan ba a manta ba, tsohon SA Shehu Isa Direba ya yi wasu kalamai da suke fito da rashin tsinkaye daga jagororin siyasar Kano, musamman ma daga jam'iyyarsa ta APC, da har ya ce rikicin buƙatar su na janyo ɓari irin wanda zai iya ƙasar jam'iyyar ma a nan gaba. A yau Shehu Isa Direba ya dawo da warwara kan waɗancan kalamai da ya yi.
Idan magana Abdullahi Tijjani Gwarzo kake, aini na cikin wanda suka yaƙi a baya lokacin da ya fito takarar gwamna. Idan kana magana amfana ma a siyasance, sai na fi amfana sa domin zai ganni cewa na ya kuma san mene masa. A'a, maganar yankin nake yi cewa ba daidai ba ne a bawa yankin kujera ƙari bayan ga abin da suke da shi. Yanzu ka kalla kullum abin da ake yi na shirme da wannan jagorancin ake yi mana, haka suka yi a tsarin takara, aka ringa ɗaukan mutane ana da ɓankwalo, mutum yana da kujera a sake ɗaukan takara a bashi bayan ga 'yan jam'iyyar. Wannan ta jawo mana. Sannan idan ka kalli abin da ya faru a Kano ta Kudu, aka faɗi zaɓe, Kawu Sumaila kawai da ka ɗauka ka bashi takara, ba dalilin da zaka faɗi zaɓe a Kano ta Kudu. Amma son zuciya ya hasa idan mu ya rufe, shugabanninmu suka je suka yi mana da ɓankwalo, ana ji ana gari aka bari aka faɗi zaɓe.
Amma son zuciyar takamaimai daga gurin waye tashi?
Daga gurin jagorori ne. Yanzu misali, kullum an tashi magana sai a ce ai Kano ta Tsakiya ba ma cin zaɓe. Ai haifan mana da rashin cin zaɓen akai. Misali, ka nuna mun wani mutum ƙwaya ɗaya wanda aka yi empowering ɗinsa a gwamnatinmu, wanda yau ɗan jam'iyya yake da matsalar 200,000, 500,000 ko 50,000, zai za a ce in an tafi wurinsa za a kwankwasa ƙofa a samu wannan kuɗin a wurin wannan mutumin. Ya za ka yi tafiyar siyasa ba lissafi? Muna nan mun gama shiri, mun kafa sabuwar ƙungiya mai suna APC Pressure Group, wanda duk mutumin da ike zai cutar da jam'iyyar nan mun shirya za mu yaƙe shi wallahi.
Honorable Shehu Isa Direba kenan, tsohon SA a tsohuwar gwamnatin Ganduje. Kusan dukkanin kusoshin jam'iyyar APC a Kano dai sun take wa tsohon gwamna Gandujen baya a lokacin da ya samu wancan sabon matsayi na sabon shugaban jam'iyyar APC. Kuma cikin su akwai tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara da ci gaban al'umma, wato Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso.
Muna godiya ga mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashin Shatima da dukkanin wanda suke da ruwa da tsaki wanda ake cewa NEC, wanda suka tabbatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin zababben shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Wannan abun murna ne. Na biyu, muna daɗa godiya mai girma shugaban ƙasa da ko mai girma sabon shugaban jam'iyya wanda ya yi ƙoƙari aka samo ministoci guda biyu a jihar Kano. Akwai Abdullahi T. Muhammad Gwarzo, wanda ɗan siyasa ne tun daga kansila har shugaban ƙaramar hukuma, kwamishina da sauran mukamai, mataimakin gwamna, yanzu ya zama minista, da kuma ita Maryam wadda 'yar gidan sarautar Kano ce. Muna godiya Allah cewar kowane ɓangare an taba, musamman a jihar Kano. Muna godiya ƙwarai da gaske, ko muna yi wa al'ummar jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyar mu na APC, wannan ta tabbata cewar in Allah iya da nan gaba kaɗan za a yanke hukunci, kuma muna sa rai Gawuna da Garo za su dawo insha Allah, tunda abin da 'yan Kwankwasiya suke tunani babu shi, babu Kwankwaso, babu wanda yake raɓi da shi. Kuma wannan ta tabbata cewar in Allah iya da Gawuna da Garo za su dawo insha Allah.
Amma me kake tunani game da shugabancin da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai yi, hususan ta fuskar yadda zai ciyar da ita wannan jam'iyya ta ku gaba, tun daga shi a jihar Kano da yake a matsayin tsohon gwamna ma yanzu ba ita ce ke mulki ba jam'iyyar taku?
Ai wannan magana ka ci zaɓe ko ka faɗi zaɓe, kowa ya faɗi, Kwankwason bai faɗi ba. Tumin da ya tsaya zaɓe a jiha 36 ya samu kuri'a 400,000, kana zancen ya faɗi? Ai mu mun ci zaɓe a Kano, ko abin da aka je a kotu in kana bibiya, ai mu muka ci zaɓe. Ni a guri na ba mu faɗi ba, an samu jarabawa, kuma jarabawa ta tabbata domin al'umma sun gani, sun tabbata cewar APC ita ci zaɓe. Amma Allah baya kuskure, ga inda Allah yi da mu, kuma in Allah ya yarda za mu karɓi wannan abin a gaban alkali da yadda Allah.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara da ci gaban al'umma a gwamnatin Gandujiya. Kamar yadda kuka ji a kalaman nasa bayan yaƙinin su na dawowa kan karagar mulkin Kano, har da yaba wa gwamnatin tarayya dangane da naɗin ministocin da aka ɗauko daga jihar Kano, wanda shi ma Injiniya Musa Mujahid Zaitawa ke cewa samun wannan dama ga tsohon gwamna Ganduje da kuma sabbin naɗe-naɗen da gwamnatin tarayya ta yi daga jihar Kano yana cikin ƙudurin da suke da shi na fatan ganin Arewa ta samu makoma a cikin siyasar Najeriya.
Arewa ta samu shugabanci da jagoranci na gaskiya wanda Allah ya kaddara Barau Jibrin daga jihar Kano ya zama mataimakin shugaban majalisar dattijai na tarayya, sannan Dr. Abdullahi Umar Ganduje yanzu haka ya zama shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Sannan Allah ya ciyar da mu ministoci guda biyu, Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ya zama minista daga jihar Kano, sannan akwai Maryam Shatima, ita ma minista matashiya daga jihar Kano. Wannan ya tabbatar da abin da muke ga al'umma cewar jam'iyyar APC za mu iya ƙoƙarin mu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu wajen samun roman demokuraɗiyya wanda za a zo a haɗa gwiwa a cire bambancin ra'ayi a kafa APC sabuwa a jihar Kano, kamar yadda cece kuce na jam'iyyar adawa wacce take mulki a jihar Kano take ganin za ta zo ta karya talakawa, ta cutar da su. Yau Allah ya ba mu damammakin da za mu kare mutuncin talakawa, za mu tunkari dukkanin matsalar da talaka yake ciki, za mu warware. Kuma lokaci yayi da dukkanin wani bambance-bambance da korafi wanda kowane ɓangare an taba, a cire bambancin ra'ayi. Muna kira ga ita kanta gwamnatin da take jihar Kano da ta zo ta ba da haɗin kai domin a gudu tare a tsira tare.
Injiniya Musa Mujahid Zaitawa kenan, shugaban ƙungiyar matasan jam'iyyar APC a shiyar Arewa maso Yamma. Duk wannan magana ta samun makoma dai ana yin ta ne domin waɗanda suka samu makomar su jibanci rayuwar talaka, wanda kamar yadda aka sani a wannan gaba koken 'yan Najeriya karuwa yake a kullum dalilin tsadar rayuwa da suke fuskanta tun bayan janye tallafin man fetur. Wani ɓangare da wasu jama'a ke kallo a matsayin ɓangaren da zai jibanci lamarinsu lokacin da gwamnati ta bullo da manufar da take gasa musu aya a hannu shine ɓangaren majalisar dokoki ta ƙasa, wanda a wajen masu tsinkaye kan lamuran mulki irin su Dr. El Harun Muhammad, wakilan majalisar dokoki kansu ba su fifita buƙatar talaka akan tasu buƙatar ba, ballantana su kare muradinsa wajen saita alƙiblar gwamnati a batu na tasarrafi da dukiyar baitulmali.
A irin wannan ne ɗan majalisar dattawa wanda ke wakiltan wani yanki daga jihar Borno, Ali Ndume, ya fito yana kare zancen makudan kuɗaɗen da aka ce an ware masu Wajen sayan motoci, wanda 'yan ƙasa suna ganin wannan motoci na garari ne na isa, tunda yawanci zaka iske motoci ne jifa-jifai waɗanda kuɗinsu wajen ana maganar naira miliyan 100 ne guda ɗaya. Wasu suna hawan motoci ne wanda bindiga bai hudawa, bulletproof. To irin waɗannan su ne motoci ake magana. Abin da ya ban mamaki, ya ban tsoro, sai na ji yana kwatanta irin waɗannan maƙudan kuɗin da aka ware wajen sayan masu motoci da buhun masara da yake 40,000 ko buhun shinkafa 40,000, cewa ai komai ya tashi, kamar shinkafa ne da masara duk sun tashi, su ma haka motoci. Ai ya kamata shugabanninmu su sa tsoron Allah, su sa kishin ƙasa da tausaya ma jama'a, ba su riƙa ƙoƙarin kare waɗannan abubuwa ba, saboda duk abin da ake yi a duniya jama'a na gani. Dan tsakanin nan ana ta yawo da bidiyo na wata 'yar majalisa a ƙasan Gambia wadda ta tashi a zauren majalisa ta koka, ta ce wannan kasafin kuɗin da aka yi ba daidai ba ne, wannan bai shafi rayuwar talakawa ba. Ta ce in haka ne ita ta ma bar wannan majalisa. Haka nan aka yi a Ghana, haka aka yi a Rwanda. Bara wancan shugaban ƙasan Ghana da sauran gwamnoni da ministoci ya ce za a zauna a rage masu albashi, su ba da gudunmuwa ga tallafa ma tattalin arzikin da ya shiga halin ni'yasu a ƙasan, a fitar da wani tsari kowa ya ba da gudunmuwansa. Ya kamata a ce 'yan majalisunmu suna ba da irin wannan gudunmuwa.
Dakta El Harun Muhammad kenan, daraktan cibiyar nazarin sabbin dabarun mulki ta ƙasa da ke Kaduna. To wannan kenan. Kafin mu leƙa jihar Jigawa, bari mu ɗauki kalaman Hajiya Halima Ilyasu Mandawari, wacce ta leƙo wannan fili tana fayyace dalilai da suka sanya dole su ci gaba da mara wa sabuwar gwamnatin Abba Gida Gida baya, tunda dai a cewarta gwamnatin tana ɗaukar shawara.
Dole ne kuma mu jinjina wa Abba, domin mun ji irin tanadi da ice zai yi wa 'yan fansho. Ya ce kuma zai ba da kayayyakin abinci don a sauƙaƙa wa mutane wannan raɗaɗi. To shawarar da zan bashi, harkar fanshan nan ba kai ka karzo man bara ta ya aka baka. Saboda haka idan fanshan nan abin ya yi maka yawa, a rarraba kuɗaɗen nan, mutum ba sai ya samu kuɗin sa kwamfilin ba, ko da rabi rabi ne a ba su. Mu idan kai haka ma dole mu gode maka. Kuma ina kira ga MD KNUPDA, na ga wani abu da ishigo a jihar Kano, din residential ana nema a mai da shi commercial, kowane lungu da sako sai a rushe gida a mai da shi kasuwa, hawa ɗaya hawa biyu, ana leƙa makota. Wannan doka ta saba doka cikin birnin Kano, bai cancanta ba. Kuma har da eriyoyin da ake zuwa a yi kasurgumar kasuwa kamar Kuntau ɗin nan, a lungu tirela da tifofi da manyan motoci su dinga bi, wannan ba ai wannan titin dan bin babban mota ba, wanda har na ji yan unguwar suna kira a zo a yi musu gyaran titi. Kuma don haka mu akan faɗar gaskiyar mu, wata ƙungiya wai ita APC Media Forum ta ƙarya, wai suke zuwa su karɓo kuɗi a gurin su Barau su Gawuna, su zo su raba wa mutane guda biyar ko guda 10 kuɗin 10,000 10,000, su hana wa'insu wai an yi rawa. Dole ne a ce wa mijin iya baba Abba, ko mun ki ko mun so, mun yi duk inda ya ƙoƙarin mu jam'iyyar mu ta samu ba ta samu ba, Allah ya bashi. Abba shine gwamnan jihar Kano, kuma mu in ya zo wa Kano da alheri dole mu faɗi alheri.
Hajiya Halima Ilyasu Mandawari kenan, tsohuwar SA a gwamnatin Ganduje. Idan muka leƙa jihar Jigawa kuwa, mun karɓi bakuncin Yakubu Muhammad Giredi, wanda ya leƙo shi ma yana bayyana gamsuwa da salon mulkin da gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi ya fara, tare da barranta kansa da masu neman rura wutar rigima tsakaninsa da tsohon gwamna Badaru.
Mai girma gwamna Malam Umar Namadi mai cikakken iko na jihar Jigawa ya ɗauki layinsa ɗoɗar, kowa ya tabbatar da cewar suwaye iyayen gidansa na gaskiya. Dalili, mai girma gwamna Malam Umar Namadi ya fito kafafen watsa labarai ya ƙara jaddada shahadarsa da goyon bayansa da biyayyarsa 100% ga jagoran jam'iyyar APC mai girma sabon minista Alhaji Muhammad Badaru Abubakar, jagoran jam'iyyar APC jihar Jigawa. Tsohon gwamna shine mai gidan sabon gwamna. Duk waɗannan mutanen da suke yawa suke tara mutane suke musu ƙarya sun sayi takara da kuɗin su suka saya masa takara, ba siyanta aka yi ba, ba da ita aka yi, kuma ga gurin nan. Wasu janibai bai ne suka yi go jam'iyyar APC duk sati suna da kyar da ɗan jam'iyya don su tsorata, don daga ƙarshe shi kansa gwamnan ya tsorata da su, idan bai biya buƙatar su bai ke zaton cewar za su iya kawo masa matsala nan gaba. Delegate uku ya tsaye da ɗan takarar gwamna, suna da wani shagonsu daga Abuja da suke yawo da shi guri-guri. Takara a kowace jiha, in dai takara ce ta ka'ida ta dokar hukumar zaɓe ta ƙasa, ba da ita ake kyauta, ba a siyar da ita. Su kuma yawo suke suna cewa su suka saya masa takara, ya kamata duk fitar da zai ya faɗa musu. Wai gwamna da yake da protocol, yake da dukkanin abubuwa da ya kamata na tsaro, wai shine in zai fita sai ya kira wani mutum wanda ko kansila bai yi ba, wai ya faɗa masa cewar ga inda zai yi kaza.
Matashi Yakubu Muhammad Giredi kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Jigawa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.